والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum assalam.
Barkanmu da saduwa a yau safiyar ranar Alhamis, 3 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 8, miladiya 2024. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 440 daidai a shafi na 193, girgan sama layi na shida kan layi na shida. To, mun fara gangaro magana idan kayan da aka sayar sun samu matsala kafin a karɓa, sun hallaka ko sun ɓace ko an ɗauke ko an ɓatar kafin ya je kayan su je inda ya kamata. To mun ji idan mai saidawa ne ya ɓatar da kayan, kayan da kuma yake lamuni ke kansa, kamar abin da ake dukiyar da take misili da ake iya auna ta ko a irga ko a gwada. To yanzu kuma za mu ji na mai siye. Wa itlaful mushtari qabdun. Mai siyan kaya idan ya batar da abu ko ya halakar da shi ko ya bayar ko ya wani abu da ya batar da shi, to wannan ya nuna ya karɓa kenan. Da haka shi ke da asaran kayansa, wannan abin da ya karɓa ne. Kamar yadda aka ce shi kuma itlaful ba'i shi kuma fi waqtid daman bisamawi, shi kuma faskhun ne, warware ciniki ne. To shi na mai siye in ya batar to ya karɓa kenan. Wal ba'i wal ajnabi yujibu al ghurb. Idan ko mai siyarwa ne ya batar da abin da bai da lamaninsa, wal ajnabi da wanda ko na gefe wanda shi ba mai siye ba ne ba mai saidawa ba, shi ne ajanabi, wata kan shi wani abu na gefe ne ya zo ya halakar da abin ko ya bata abin, to shi kuma yujibul ghurm, dole ya biya. Idan mai siyarwa ya ɓata kayan mai saida, idan mai saidawa ya halakar da kayan mai siye a inda bai da lamaninsa, to zai biya. Haka nan mutumin da ke gefe shi ba shi ciki, ba mai siye ba ne ba mai saidawa ba, kila da lali ma ya shiga, to idan ya ɓata kayan mutum ko ya halakar zai biya. Wa kadhalika itlafu, haka ne ɓatar da shi, ma'ana ɓatar da wani ɓangare na kayan ko aibanta wani ɓangare nashi, to haka dai hukunci kamar yadda ya gabata a baya. Za su biya abin da idan mai siye ne ya ɓata wani ɓangare na kayan ko ya aibanta shi, to ya karɓi wannan ɓangaren a kansa kenan. Idan mai saidawa ne ko wanda ba ruwansa na gefe ya ɓata wani ɓangare na kayan ko ya aibanta shi, to zai biya abin da ya aibanta ko ya ɓata. Wa in ahlaka ba'i'un subratan alal kaili fal mislu taharriyan yuwaffiyahu wala khiyara laka. Idan wanda ya sai da tarin hatsi ko abinci, tarinsa gashi ya saida, kuma sai ya zo ya halakar da abin, ma'ana halakarwa ko sa kwashi aka tafi da shi ko ya cinye ko wani abu da ya faru ya batar da abin, kuma alal kaili an sai abin akan awo ne, ma'ana tarin masararsa ne da ya faɗa ko shinkafa, wani ya zo ce nawa za ka sai da min duk buhu mai kwano 40 na wannan tarin abu, ya ce na sai da maka 50,000, ya ce na siya, to ciniki ya kullu. Ko kuma nawa za ka sai da min tarin wannan hatsin duk kwano, sai ya ce na sai da maka naira 2,500 biyar, ya ce na siya, to ciniki ya kullu.
To kafin a zo a auna a bashi ya biya kuɗi, sai mai sayarwa ya hallakar da wannan abun. Shine wa in ahlaka ba'i'un suburatan alal kaili, to fal misl, sai ya biya mislin wannan abu, kwatankwacin wannan, tunda abu ne da ake aunawa. Da abin da ake aunawa ko ake gwadawa ko za a irga, kamar doya da makamantansu, to wannan ana ce musu malul misli, dukiya ne misli, tana da irin ta. To zai je ya nemo irin wannan abun ya kawo. To ai ba san ko kwano nawa ba ne ko buhu nawa zai yi taharriyan kintata, sai ya je ya nemo musu da wannan abu. Wala khiyara laka, babu zaɓi gare ka ya kai mai siye. Shi mai siye nan bai da zaɓi ya ce ko a bashi kuɗinsa ko ya fasa, sai wannan mai sai da tun da gangan ya ta'addanci ya batar da abun, to sai ya dawo da shi, saboda ciniki ai ba wasa ba ne. Au ajnabiyun fal qima in juhilatil makila. To idan ko ba mai saidawa ba ne ya batar da wannan abun, ajnabi ne na dan gefe ne, wani ne na daban, third party ne, shi ba mai siye ba, ba mai saida ba. Wasu sun kulla cinikinsu na tarin hatsi a zube, kawai zo ya hallakar da abun, ya batar da abun. To shi a nan ba za a ce ya je ya biya ya kawo irinsa ba, saboda zai zama an sai da abinci da abinci ɗaya an san shi, ɗaya ba a san shi ba, domin wanda zai kawo ɗin to ya san ko nawa ne, ko buhu nawa ne, ko kwano nawa ne. Shi kuma wanda ya halakar zai biya ba a san ko nawa ba ne. Kun ga an yi muzabana ta ya shiga kenan, an yi cinikin majhul bil ma'lum, an sai da abin da ke sananne da abin da ba sananne ba. To da haka shi tunda ba mai siyarwa ba ne ya batar, wani ne a gefe, to shi kima zai biya. In juhilat almakila, in an jahilci ko kwano nawa ne ko buhu nawa ne wannan tsibin abincin, to kima zai biya. To wa zai biya kiman? Zai biya mai saidawan kima ne, shi zai biya kima. Sun mashtaral ba'i'u ma yuwafi, sannan sai shi mai sai da kayan ya je ya siyo da wannan kimar da wanda ya batar ya biya, sai ya ɗauke su ya je ya siyo abin da zai biya wancan mutumin, ya zo ya auna ya ga buhu nawa ne, shi kuma ya biya. Fa in fadala, idan ya samu ragowa, to falil ba'i, to shi ne mai sayarwa ne. Idan kiman ta siyo kwatankwacin wannan kayan har ya samu rara, shi mai saidawan, to wannan to wani riba ne ya samu. Wa inna ƙasa, idan abin da aka biya shi na kima, wannan wancan mutumin na uku ya biya shi na kima, shi mai sayarwa ya je ya siyo sai bai kai ba, shine fa inna ƙasa, to fa kalistiqa, kamar hukunci da muka baro ne na istiqa, ka sai abu, an saida maka abu, wani ya zo ya cancanci wani ɓangare daga abun. Don ba mance ba, an ce in ba yawa daga 1/3 ne, sai ya zama to kuɗin sun rage su siyo kwatankwacin abin da aka yi abu da kwatankwacin 1/3 zuwa ƙasa. To yanzu shi dan mai siye yana da zaɓin abin da zai yi shine zai anshi abin da ya samu. Idan ko ya yi yawa, to yana da zaɓi ko ya ce ya fasa ko kuma ya karɓa haka nan. To da irin wancan hukunci da muka baro na baya, fakalisti hikak kenan. To sai ce wa jazal bai'u qabla al-qabdi illa mutlaq amil mu'awaza. To ya halasta sai da abu kafin ka karɓa. Ka sai kayan, ka sai wani abu a wajen wani, to ya halasta ka sai da wani tun kafin karɓo. Illa mutlaq amil mu'awaza, sai da abin da za a iya sakin masa sunan abinci, za a sa shi a baki a ci shi, in dai abinci ne da za a sa shi a baki a gatsa ko a tauna ko a haɗiya, to shi ba a sai da shi kafin mutum ya karɓa. Amma sai ya zama shi ma na almu'awaza, abincin da shi ma mutum siye ya yi ya ba da wani abu. Ma'ana idan mutum ya sai masara ko dawa ko hatsi ko wani abu da za a ci abinci ne, siye ya yi, to.
To ba zai saida ma wani ba sai ya karɓo. Amma idan bashi aka yi korance yau, to ko bashi zai iya saida ma wani kafin ya karɓa. Ka misali, cooperative ɗinku ta baka bashin buhun masara, ta bashi kai, Allah shi kyauta, buhun shinkafa ba a ba da na masara. Sai mutum yanzu wajen mai kanti ce kai, an ba mu bashin buhun shinkafa gerawa, nawa za ka siya? Ya siya 75,000. A yayin cinikin mutunci, ka kyauta Alhaji, amma dai kana da kirki, an saida ma sai ka hanshi kuɗin ka, in ka an so sai kai mashi. To amma shi Alhaji mai kanti ba kuma zai saida ma wani ba, shi sai ya karɓo, saboda shi siye yi, ba bashi aka bashi ba. Shine misalin haka, shine wajazal bai qabla al-qabdi illa mutlaqat ta'amil mu'awada, abincin mu'awada wanda mutum siyo yayi ya ba da wani abu. Walau ka rizqi qadin ukhidha bi kailin, walau bakin nan, walau ka rizqi qadin, ko da ko kaman albashi ko haƙƙin alƙali ne, abin da za a biya alƙali ne. Ibn Rushd nake da wani ra'ayi cewa abin da ba za a sai da alƙali ba zai sai da, kamar misali rizki shine kamar albashi, a ce ana biyansa da wani abu ne, kamar abinci da shi ake biyansa, ko kuma irin sarakunan kasuwa ana biyan su irin waɗansu abubuwan sun yi haƙƙi da irin wannan. To shi ne ce ko da irinsa ne ya halasta ya saida kafin ya karɓa, in dai ba abincin ba ne. To Ibn Rushd ne ke da ra'ayin cewa ba da rizqul qadi da makamantansu. To shi yasa Khalil din kamar ya masa raddi ne, ya ce ko da rizqul qadi ne, in dai ba abinci ba ne ya halasta. To ukhidha bi kailin, shi wancan abincin da aka ce bai halasta, in dai abin da ake ce ma abinci ne kuma aka siye shi, siye aka yi, bai halasta a sai da shi ba. Ukhidha bi kaili, wanda aka siye shi da awo, da auna kwano kaza ne ko buhu kaza ko nauyi kaza ko adadi kaza, in dai bi kailin ne da makamancinsa, to mai halasta mutum ya sai da shi bai karɓa ba, sai mutum ya ansa ya tagar sannan zai sai da muni. Kuma ko da misali in sai abinci wajen Najib, masara kwano 10 ya sai da min, to sai na karɓa an tagar min 10 nan sannan zan sai da, ko da shi zan ƙara sai da ko sai mutum ya karɓa a gurinsu an tagar. Ala Rahman, ka san tagarwa? Wannan Hausa ce sai su mana sai Sheikh. Kalaban shatin, kamar nonon akuya, ma'ana mutum ya sai nonon wasu shanu ko awaki ga suna ayyanannu, ya siye su a zube, ya ce nawa za ka sai damun jarkuna na 50 liters na nonon waɗannan awakin? To sai ce suka daidaita ya siya, to ba zai sai da shi ba sai ya karɓa, domin shi ma abinci ne. Walam ya qabid min nafsi, sannan sharɗi na biyu, ba zai saida ba sai ya karɓa da kansa. Abin da ke Khalil ke nufi da karɓa da kansa, cikakkiyar karɓa, ya tabbata ya karɓa a hannunsa, an auna masa an bashi, shine walam ya qabid min nafsi, ba zai saida shi ba in bai karɓe shi da kansa ba. To ma'ana wannan kamar yana faɗin sharɗin sai da abinci ne. Mutum zai sai da kowane, ka sai moto ka sai da wani kafin karɓa, amma in abinci ne to ba a saidawa. To wani irin abinci ne ba a saida shi kafin a karɓa? Shine abincin mu'awaza, wanda wani abu mutum ya biya, siye yayi, ba kyauta aka bashi ba, korance, sannan kuma an siye shi da awo ne kenan, wanda aka siya juzafan tari, ba a san ko awo nawa ba ne, to mutum zai iya saida ma wani tun kafin ya karɓa.
Sannan kuma ya zamanto ya karɓe shi cikakkiyar karɓa da kansa, ba karɓa na wakilci ko makamancinsa ba. Shi sai su ba da misali, mutum ne kawo maka ajiyan masara kwano 10, ce da Allah ajiye min ita. To sai ya ce to shi ke gashi nan na ajiye maka. Sai da ce ka sai wannan masaras. To sai ce ya siya. Kun ga ai tana gurinsa. To bai halasta ya saida ma wani ba shi wanda aka ba ajiyar ya siya, saboda wannan karɓan da yake hannunsa karɓa ne mai rauni, domin har yanzu yana a matsayin ajiya ne. Da haka da za a zo a tagar a ga kwano 4 ne, bai kai 5 ɗin ba, a shakila ɓera iba ya ja, ba kuma sakaci ya yi ba, kaga ba zai biya wannan ba. Naka wannan karɓan da ke gurinsa karɓan ajiya ne, ba cikakke karɓa ba ne. Sai ya zo an tagar ya karɓa sannan sai ya siyar. Shine ma'anan walam yaqbid min nafsi, sai an cika wannan. Illa ka wasiyin liyatimi, sai in kaman maraya, wasiyin maraya ne ga marayan, shi ya saida marayan kuma shi zai karɓan masa. Ko kuma kaman uba ne da 'ya'yansa guda biyu, ya saida ma ɗaya kayan ɗaya kuma duk yana hannunsa. To zai iya saida ma wancan nashi tun kafin, in zai ƙara saida ma wani zai iya saida masa tun kafin ya karɓa. Irin dai wannan misali shine mai karɓan shine mai bayarwa. To irin wannan babu laifi sai ya saida ba tare da wancan ya karɓa ba, domin dama shi zai karɓa masa kuma duk abin da hannunsa. To Allah ka amfani da mu. Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tashi wa jaza bil aqdi juzafu.
Amin.
In akwai tambaya sai a ɗaya. Alaikum salam.
Allah shi gafarta.
Amin prof.
Wannan kamar yanzu kasuwanci da ake na yanzu,
Eh.
masu sayan shinkafa sai shiga kawai waya zan yi yanzu, buhu nawa kake da shi?
Eh.
Kaza ne.
Eh.
Na saya ko kuma tura ko kamfani ko kuma iyayen gida na ce ina da buhu kaza.
Eh.
Wani ban tura ma kuɗin ba, amma dai zai gaya ma misali ce buhu 100 ne.
Eh. Eh.
Na sai shinkafa wace iri ce? Kaza ce.
Eh. Ka Caroline ne ko ƴar kukuma.
Yau ka san ma kan abu kaza, eh, mun yi ciniki na saya. Sai kuma in kirawo ko kamfani ko iyayen gidana.
Eh.
In ce ina da shinkafa kala kaza.
Eh.
Buhu 100.
Eh.
Su yi ciniki su komai su turo min kuɗi na, ni kuma in tura ma ɗauke nawa.
Eh.
In tura musu kai musu su kuma.
Eh. A ba a haka, sai dai talla, sai dai kai masa talla ya ce to ina so, to yanzu wannan talla ne.
Ɗaya ɗaya ke
Da haka sai ka je ka karɓo, ko da shi bai gani ba, ya ka karɓa ya zo hannunka. Saboda dalili a shari'a ba ka cin riban ko amfanin abin da ba ka da zaman ɗinsa. Shi dai tunda abinci ne ko da ake auna ko buhu ko waye da sauransu, a inda yana hannun mai sai da to yana a ƙarƙashin asararsa ne. Lokacin da aka kasiya ba karɓa ba, ka sai da mu wancan kamfanin ne ka ci riba, aka turo ma kuɗi, sai ka je ɗaukowa sai ka tadda abin ya halaka, ba shi kayan ka ne ya halaka ko kayan wanda ya sai da ma.
A wanda ya sayar.
To bai kamata ka ci riba abin da ba ka da asararsa ba.
To ai ko
To eh?
ana yi.
To ba kyau, a daina.
Na biyu, akwai mutanenmu da ba su da ƙwandala za su je kasuwa.
Eh. Eh.
Za a kawo dukiyar da dabbobi ko wani abu a ɗaure.
Eh.
Zai zo sunansa zai zo ya taya da sassafe.
Eh.
Zai saya a hannun mutane ko a nan yanzu nan jan gona. Za ga mutane suna tare titi kafin su ƙaraso kasuwa.
Eh. Eh. Eh.
Su saya fa ba su da ƙwandala.
Eh.
Kuma sai su zo su samu kwastoma kuma su sayar musu. Su ci riba sai su baka kai kuɗinka.
Eh.
Akwai wani abu da ba na son faɗi kalmar ta da ake wa mara take mutan ƙauye.
Eh.
To ko kuma a dabbobi ne a turki za ka yi musu saya, in ka saya baka da ƙwandala.
Eh.
Shi wanda ya kawo daga ƙauye yana gefe ko ya tafi harkarsa.
Eh. Eh.
Sai rana ta ɗaga kai ka zo ka ci riba fiye da shi wanda ya kawo.
Ka cire kuɗinsa ka bashi. Sai ka cire ribar ka. Duk kuma sati haka ne, wani kasuwa ce haka.
Na fahimta. To, akwai waɗansu abubuwa da yake taimakon juna ko cin arziki. Ai abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗi wata kalma da ya ce da yake hana ɗan ƙauye a ɗan birni ya saida ma ɗan ƙauye da kayansa. Ma'ana in ya kawo ya ansa ya ajiye masa, ya ce bari akwai lokacin za a saida, ba yanzu ba. To manzo Allah yana cewa ƙyale Allah ya azurta mutane da junansu mana. To wannan azurta juna, mutane su azurta da juna, su amfana da juna. To amma akwai abubuwa ne da yawa gaskiya ba zan iya cewa kai ɗaya yadda suke ɗin nan haramun ba ne, saboda yadda ka cakuɗo tambayin, kuma ba zan ce ga baki ɗaya halasta ba. Ka misali tarbowa daga waje ɗin nan, to an hana tarbe. To abin da ake ne tarba a wajen kasuwa ko wajen gari, duk malamai sun faɗa haka. To idan muka ɗauka duka dai an hana, ko a wajen kasuwa ko a wajen wannan, an hana mutum ya tare ya siya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kaga wannan ba daidai ba ne. Idan har suka yi suka tarbe suka siya, idan aka shigo kasuwa, to shi mai wanda aka sai da ma yana da zaɓin yi ga an daki bakinsa da yawa, an daki hancinsa. Haka nan kuma shi waɗanda suke kasuwa su kuma suna dama, alƙalin kasuwa zai iya ba su daman a raba da su in ma bai bugi hancin wancan ba. To idan ko tarowa ya in shigo da shi kasuwa, to wani shi ko makaruhi ne, bai siya a can ba amma ya taro ya kawo da shi, yana haifar da fauda, ɗirkaniya da hayaniya a kasuwa, sai ya zamanto an samu mai kayan wani tunani a kansa. Kenan akwai demand, akwai nema, zai iya shan mu abin gurin da wani ma ba zai iya karuwa da shi ba. To wannan kenan ta wannan fuska. To ta fuska kuma a siya, ka sai kayan kaya kawo akuyarsa ko dabbobinsa, ka siya, ya saida maka, to ciniki ya kullu. Yanzu ko maganin biyan kuɗi babunsa daban. Nan mun karanta. To ina kuɗi a za ka jira ne za mu kasa mu siyar. To in dai har ya bashi ya je hannunsa, to shi kenan.
A tuƙe suke.
Eh, ai ya karɓa kenan.
Ko matsawa za a yi.
Eh, ya karɓa kenan. Ai akwai karɓan da yake al'ada ya zo hannunsa. Ai turken da turakun gurin ba na mai siyarwan ba ne. Shi ya zo da abin shi da kawai ne suke da turakunsu. To ya karɓa kenan, yanzu ya cika siya. Yanzu yana bin shi kuɗi ne. Ka fahimta?
Amma
To yaushe zai bashi, ko sai ya siyar ko kuma sai an jima an gama, ba da yadda zai ce zai da masa da abin shi. Ya zan bashi a kansa.
Kuma ana dawo da shi.
Eh?
Ana da shi.
Kuma suna dawo da shi.
Ana da shi.
To an dawo da shi ya zama igala. Abin da dai kawai shi yana buƙatar studying sosai, abin da zurfi, saboda a tabbatar in akwai cuta, cin dukiyar mutane bil batil, ko akwai caca a cikinsa, ko akwai garar, ko wani abu wanda yake shari'a ta hana, to sai a hana don wannan abu, ko kuma sai a kyamata don wannan. Irin su ne dai Khalil ke ba da misalai daidai da lokacinsa da zamaninsa. To wannan shi ma yana buƙatar dai natsuwa kafin a ce bai yi ba ko ya yi. In ana samun matsaloli shikenan. In matsalolin ba wanda shari'a ta hana ba ne, to sai ya zama aikin alƙalin kasuwa ne a da. Idan an samu rikici ko matsala sai warware musu ta hanyar hukunci. Wallahu alam, amma dai kai tsaye ba zan ce ba kyau ba.
A na ƙarshe.
Karawa karawa.
Allocation.
Tambaya nawa ne malama?
Ta ƙarshe allocation.
Eh.
Za a baka allocation misali na taki ko na wani kayan abinci ka zo ka sai da shi.
Eh. Eh.
Baka ga kayan ba. Kawai dai za a baka shaida an ba an allocation ɗin kaza.
Eh. Eh.
Buhu kaza.
Eh.
Sai ka zo ka saida.
To, idan ba abinci ba ne, wani yanzu muka yi, ka siya, ciniki ya faɗa, za ka iya saida ma wani. Ɗanta allocation ɗin yana ɗauke da siffan abubuwan ne. Ko? To, amma shi abinci, iskalin shi ne, wannan karɓar allocation ɗin a al'adance ana la'akari shi karɓan kaya ne? In karɓan kaya ne shi kenan ka karɓa, yanzu yana gurin ka, in aka yi asara shi, kai asara, to za ka iya saida. In ko karɓar sa wannan allocation ɗin ba karɓan kayan ba ne, to in abinci ne ba ka saida ba sai an baka.
Ka tagar. Ai ka san tagarwa ne. Haka kuke faɗi a can? Ka ce mai wani ji.
Game da na shinkafan, zai iya cewa ya ce wa kamfanin su ba shi kayan miliyan 1, zai turo musu kuɗin kamar bayan awa 1 ko awa 2. Sai ya je shi wanda zai siya ɗin, sai ya aika masa kayan, ya aika masa kayan, sai ya turo masa kuɗi, shi kuma sai ya cire ribarsa, sai ya tura musu.
Eh, yayi, tunda da kamfani sai sun kula ciniki ya siya. Shi kuma wancan nawa ba sai da masa aka yi ba, yanzu kamfani sun turo masa ya kai mu wancan, maganin biya ne.
Amma bai tura
In kamfanin sun yadda ya je ya kawo masa kuɗi, shikenan. Babin biya daban, sai daban. Kamfani ina son shinkafa trailer ɗaya, buhu 300 kenan. Me ya farashi kaza ne, to na siya, an saida maka, an bashi. Zan kawo kuɗi, in an yarda da shi zai kawo, shi kenan. Shi kuma sai ya je saida ma wani sai ya ci riba shi ya kawo musu kuɗin su.
Ya kawo daga baya.
Wani ya taimakon juna ne, aka ce kowa sai da kuɗi da shiga kasuwa, ai za a sha wahala.
Akan makalla, cinikin nan ya shafa, wannan cinikin ya shafi abubuwa da yawa. Kamar misali yanzu, game da na fahimta, ka ce mutum ka je ka samu wuri abu, ka ce za ka saya. Nawa za ka saya? Kaza. Nawa kake sayar da wannan abu? Ya faɗa, zan saya haka. To ya shirya ya biya kuɗi. To a lokacin ciniki ya yi, sauran biyan kuɗi kawai. Kuma wani abokin ka ya zo ko a sirrance ko a bayyane. Ya ce kai, nawa za ka sayi wannan abu? Ka faɗa, ce kai, bari kai ka wajen da za ka sayi wanda zai fi nan arha. Ka san ka sa cikin wannan mai kayan nan, ka sa cikin bakin ciki.
Bai kyauta ba. Sai dai kwararsa aka yi. Amma idan cinikin dama can an yi cinikin khiyar ne. Khiyar ɗin akwai khiyarul aib, akwai khiyar kuma na ru'ya, zan gani. Idan mutum yana da irin wani yana son yana ganin haka, to tun a lokacin ciniki zai ce to ina da zaɓi. Shi mai siye yana da zaɓi kala biyu. Irin wannan ya ce to zan je in shawaran kuɗin da ka sa man, ko kuma zan je in duba kayan, in bai da matsala zan sa a taya ni. To wannan an ba da zaɓi kenan. Idan abokin nasa ya ce kayan nan akwai matsala ko an cika maka, ƙyale masa, mu je wani guri akwai inda zaka same shi kuma mai kyan da sauƙi ƙasa da haka. To wannan kaga ba a yaudari mai kaya ba, dama ya san akwai khiyari. Haka shi ko mai saidawan, shi kuma khiyar ɗinsa tunda kayansa ne, ba maganar duba kuɗi kaya ba ne, maganar kuɗin da aka sai kayan shi ne. Shi ma zai ce to yana da zaɓi, zai shawara. Ciniki da ya kullu amma yana da zaɓi. Zai je to kai ka sun buge hancinka sosai ba, ka ƙyale su kaka saida. Ya gamsu da shawarar, zai ce to gaskiya shi bai saida a haka ba. To wannan akwai zaɓi. Amma in an yi ciniki ne bai'ul batti suke ce masa, ciniki an yi ne yanke, ba zaɓi ba kowa, na siya ka na saida maka, sannan wani ya zo ya gaya maka wata magana ka zo, ai ciniki ba wasa ba ne, sai dai ka tara kuma gaba. Ba wasa ba ne, kuma shi bai kyauta ba. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka yaye mana fitina da damuwa. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا ترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.